Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Bayan kammala sakowar ne sojojin suka tsananta tsaro da sun hana kowa zuwa gare shi. Wannan ne tunzura matasa suka fara kotsan su fa ala dole sai an ba su damar ganinsa ko kuma na rungumarsa don cikar burinsu da kuma nuna ƙaunarsa a gare shi. Kasancewar a ƙasar nan tamu shi talaka a komai nasa shine a baya, don kawai ya kasance talaka. Wannan yasa sai dai 'ya'yan masu hannu da shuni ne kawai suka ɗan samu damar hango shi. Cikin wata irin ƙasaita mai tattare da nutsuwa yake tafiyarsa, sanye yake da wasu tsadaddun fararen suit, sai wani farin glass da ya manna a idonsa, wanda hakan ya ƙara bayyanar da tsantsan kyawun halittarsa. Kasancewarsa faritas ga baƙin sajen da ke zagaye da fuskarsa sai ɗaukar idanu yake yi saboda gyara. Ta ko'ina kuwa jami'an tsaro ne masu tsaron lafiyarsa sun rufa masa baya. Kafin ya isa kuwa tuni har an buɗe masa ƙofar ɗaya daga cikin motocin nan, wato ta tsakiyar cikinsu, don ƙareriya da ita mai ɗaukar hankali. Sai da ya shiga motar sannan Fawaz shi ma ya shiga, domin a ko'ina Fawaz ne kaɗai aka yarda ya yi driving ɗinsa. Murmushi ya yi ganin motar da ya shiga a nan mominsa take. Cikin farin ciki take kallon ɗan nata. Ɗan rungume ta yayi shi ma cikin farin ciki. Ɗago kansa yayi tare da kallon ta ya ce, "Good morning, my mom." Murmushi ta yi tare da amsawa. Tana mai ƙarewa ɗan nata kallo. Ɗan juyawa ya yi ya kalli glass ɗin wajen ƙofar. Ganin sojoji na ta fama da mutane, sai wasu daga ciki da suka fi ɗaukar hankalinsa su ne wasu matasa guda biyu wanda ga dukkan alamu sun fito ne daga ƙauye. Ganin yadda ake ta fama da su amma sun dage cewa su fa dole a bar su kawai, don ko za a mutu sai sun ga Yarima. Ɗan murmusawa ya yi tare da buɗe ƙofar motar ya fita. Fawaz da ke ƙoƙarin magana sai ya shiru, don har ya riga da ya fita. Sojojin ya bawa umarni su bar su su ƙaraso. Ai kuwa take suka bi umarninsa, sai ga waɗannan matasan kusa da masoyin nasu. Ɗayan murna ta hana shi magana sai murmushi yake yi tare da ƙure Yarima da idanu. Ganin murna ta hana su sakat ya sa da kansa ya yi hugging ɗinsu, wanda wannan abu ba ƙaramin ɗaukar hankalin mutane ya yi ba, don a da wasu suna masa kallon ɗan wulaƙanci da girman kai. To sai dai yau kuma ya ba su mamaki. Wannan ya sa maƙiyansa har yau sun kasa gane alƙiblarsa. 'Yan jarida kuwa sai aikinsu suke yi na ɗaukar rahoto. Mutane ma dai ba a bar su a baya ba, sai aikin haska su da kyamarori suke yi don su samu na ɗorawa a shafukansu na sada zumunta. Fawaz kuwa shi ma dai fitowar ya yi don tsoron kada wani abu ya cutar da shi. Sannan ga momi can cikin mota sai faɗa take yi akan me zai sa ya sake fita. Don momi irin matan nan ne rikakkun 'yan boko, sannan kwata-kwata bata fiye son raɓar talaka ba. Ita dai tsakaninta da talaka shine ta yi masa kyauta ko idan yana neman taimako ta taimaka masa. Ganin yadda Yarima Safwan ya rungume waɗannan talakawa wanda ga dukkan alamu 'yan ƙauye ne yasa ta ce, "Zaituna, ki duba ki ga yaron nan abin da yake aikatawa. Shi kwata-kwata bai damu da kare jikinsa daga kamuwa da wata cuta da ake ɗauka a jikin talakawa ba." Ta kai ƙarshen zancen nata tare da jan tsaki. Wannan yasa dole Fawaz ya fito. Kallonsa ya yi tamkar wanda aka yi masa dole magana ya ce, "Ka ba su 4 miliyan." Ya faɗa tare da buɗe motar da kansa ya koma ciki. Haka motocin suka fara tafiya, wanda gaba ɗaya waɗanda ke cikin motar 'yan uwansa ne, don kusan estate ɗin gaba ɗaya sai da suka zo taronsa. Sai dai a tsarin da aka yi, sam in dai familin wannan estate kake to ba za ka fito ba, sai dai ka jira masu tsaro su ƙaraso da shi saboda tsaro. Yofa garin Abuja yana ɗauke da manyan baƙi don kawai tarban wannan shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Wani abu sai naira, a haka wasu escort ke bin motocin da ƙafa, wasu kuwa suna ɗan bin su da gudu-gudu, kasancewar motocin ba gudu suke yi sosai ba. Suna isa kusa da estate ɗin ne motoci suka fara cushewa, domin kuwa motoci ne ga su nan burjik, don 'yan rakiyar tasa zuwa gida har sun yi yawa. Sai da suka iso bakin tafkeken gate ɗin gidan, tuni masu gida suka wangale musu gate. A nan ɗin ma dai motoci ne suka fara cilla kawunansu ciki. Gaba ɗaya compound ɗin sai da ya cika da motoci. A gate na biyu kuwa wani ƙasaitaccen carpet ne aka shimfiɗa masa tun daga farkon shigarsa har zuwa entrance ɗin. Don tun a gate ɗin farko duka 'yan uwa da abokanan arziki suka fara farfitowa don take masa baya. Yarima Safwan kuwa gaba ɗaya ya gaji da wannan tsare-tsaren wanda ya san duk tsarin antinsa ce. Ita a komai ta fi so masu kuɗi su bambanta da talakawa. Ɗan tsaki ya ja ganin yadda yake taka kafet ɗin suna masa watsi da ruwan kuɗi waɗanda yake ji tamkar ma sai da aka feshe su da turaruka masu ƙamshi sannan ake watsi da su haka. A ransa ya ce, dole ne ku yi tunda ba ku san zafin neman su ba. Tafe yake tare da mominsa da kuma dadinsa wanda ashe shi ma ya je gurin tarbarsa, sai dai ba mota ɗaya suka shigo da shi ba.
Sai Anti Zaituna da take take musu baya, da su Haris da Hisham, sai Basma da Fawaz da wasu daga cikin ƙawayen Momi, sai kuma escort ɗinsa da ke take musu baya. Sai dai su ba su taka carpet ba, sun raɓi gefe da gefe ne, kowanne ka gani fuskar nan tasa murtuk. Haka suka isa babban falon gidan, wanda bayan haɗuwarsa ta farko an sake ƙawata shi da abubuwan burgewa wanda zai saka shagala gurin kallon falon, kuma duk dan kawai a burge mutum guda aka yi wannan adon, wanda shi ko kula tsarin nasu bai mayi ba dan gajiya ta ishe shi. Haka sauran 'yan uwa suka karaso cikin falon, kowacce ka kalla babu suturar banza a jikinta. Kai daga ganin wannan family ɗin ka san cewa ban san menene talauci ba. Yana shigowa ya zauna ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun da ke falon, tare ɗan kwantar da kansa ta baya, sannan ya limshe idonsa alamar a gajiye yake. Gashi sai hayaniya mutanen da ke cikin falon suke yi, wannan yasa ya fara jin ciwon kai yana saukar masa. So yake ya tashi ya nufi ɓangarensa, sai dai baya so a dame shi, wannan yasa dole ya tsaya a falo, idan sun gama ganinsa sai ya yi tafiyarsa ya huta. Daga can gefe kuwa kunnuwansa ne suka sauraro masa maganar mominsa tare da wata mata wadda shi dai bai gama gane ko muryar wace ce ba, dan ba wani tsayawa tantance su yake yi ba. Tana faɗin, "A gaskiya ni sai yau na ƙara yarda da muskilancin my son," cewar matar. Murmushi momi ta yi tare da faɗin, "Yanzu haka fa kin ga duk zugar 'yan matan nan wallahi sun zo ne saboda shi, amma kina gani rufe ya rufe idanuwansa, yanzu haka ji yake wai duk mun dame shi fa. Ai ni wannan yaron sai dai addu'a, dan na yi faɗin har na gaji amma babu wani canji. Yanzu dan Allah menene a ciki dan ka saki jiki da 'yan uwanka ka yi hirar arziki da ta yaushe gamo da su?" Badra da ke zaune ita da ƙawarta Nusi a falo akan kujerar da ke kallon tasa, sai bidiyo take masa da wayarta ba tare da saninsa ba. Ta kalli ƙawar tata tare da yin ƙasa da muryarta ta ce, "Nusi, kalli madarar kyawu don Allah." Cikin ƙasa da murya ita ma Nusi ta ce, "Gaskiya gayan nan ya haɗu, amma fa ni ma na yi kamu." "Kamar yafa?" Badra ta tambaya cikin son jin ƙarin bayani. Dan a tunaninta Yarima Safwan Nusi take nufi. "Wancan gayan," Nusi ta faɗa tana ɗan nuna Fawaz wanda ke zaune kusa da Anti Zaituna suna magana ƙasa-ƙasa. Ko me suke tattaunawa akai oho. Murmushi Badra ta yi tare da faɗin, "Wannan kuma damuwar ki ce." Momi ce ta matso kusa da ɗan nata, ganin hayaniyar falon ta ishe ta, kuma ta tabbatar baya son barin falon ne don gudun ɓacin ranta. Kama hannunsa ta yi tamkar wani ƙaramin yaro. Jin an kama hannunsa ya san cewa mominsa ce, don ita kaɗai ce ta kai wannan matsayi. Miƙewa ya yi tsaye don dama ba bacci yake yi ba. Duk surutun da suke yi yana jin su. Wannan ya sa take kansa ya ɗauki ciwo. Ɓangarensa suka nufa, sai ta kai shi har bakin bedroom ɗinsa sannan ta ce, "Ka shiga ka yi wanka, idan ka gama ka fito, muna jiran ka a falo don yin lunch." Bai ce mata komai ba ya shige haɗaɗɗen bedroom ɗin nasa wanda tsayawa faɗar tsaruwarsa ma ɓata lokaci ne. Sai dai komai na ɗakin pink and white ne. Yana shiga wani daddaɗan ƙamshin turare da ke hancinsa. Ɗan limshe idanuwansa ya yi tare da farka fara gadonsa wanda ya sha gyara da wani haɗaɗɗen zanin gado. Kai daga gani ka san komai na ɗakin oda ne daga ƙasashen ƙetare. Fawaz ne ya turo ƙofar ya shigo da sallamarsa, hannunsa ɗauke da wayoyi da laptop sai wasu takardu waɗanda ya karɓa a hannun guard ɗinsa. Sai da Fawaz ya aje masa kayan nasa a guri na musamman sannan ya kalli ogan nasa ya ce, "Please, ko zan taimaka maka da wani abu ne?" Ban ɗaki ya nuna masa yana ƙoƙarin cire agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, wanda a take Fawaz ya gane nufinsa. Ban ɗaki ya nufa, sai dai ko da Fawaz ya shiga ban ɗakin har an haɗa masa ruwan wankan wanda ya san duka aikin momi ne. Wasu tsadaddun turaruka ya ƙara wa ruwan wankan sannan ya fito daga ban ɗakin tare da faɗin, "Komai is ready." Bai ce ƙala ba ya nufi ban ɗakin. Fawaz kuwa bin bayan sa yi da kallo, a ransa yana ganin kamar babu wanda zai iya saka gayan nan yawan magana don wannan maskilancin a jininsa yake. Girgiza kai yayi tare da fita daga bedroom ɗin. Safwan kuwa tamkar wanda ya tuna wani abu ya dawo daga nufin shiga ban ɗakin da yayi. Kofar fita ya nufa, tattausan hannunsa ya ɗora saman handle ɗin ɗakin tare da murɗa shi. Bude ƙofar yayi tare da fitowa bakin ƙofar, ganin wasu zabga-zabgan guards ɗinsa na tsare da ƙofar yasa cikin takaici ya ce, "Get out." Jin abin da ubangidan nasu ya faɗa yasa suka bar bakin ƙofar. Sai da ya ga ɓacewar su sannan ya koma bedroom ɗin nasa tare da jan tsaki. Shi fa ya tsani wannan tsawwala tsaro da iyayensa suke yi a kansa, to wannan shi zai hana kaddara ta same shi ne ko me? Ya raya hakan a ransa tare da shigewarsa banɗaki. Sosai ake ta hada hadar tsara dining table ɗin wanda a ka'ida sai an haɗa family gaba ɗaya ake lunch a gurin ko dinner. Kasancewarsa babba, domin kuwa kujeru 31 ne gewaye da dining ɗin.
Wanda ya kasance tamkar wani ɗakin taro. Wasu haɗaɗɗun kuloli ma'aikatan gidan suke ta faman jerawa. Ni dai a rayuwata ban taɓa ganin tsararrun kuloli masu ɗaukar hankali kamar su ba, don tamkar an ɗiga musu ruwan gold a jikinsu ne. Gaba ɗaya kulolin farare ne da gold. Ganin wannan daular duniya ya saka ni mamaki, kuma duk wannan ana yi ne kawai don mutum guda. Tun da ya shiga ban ɗakin nasa mai kama da ɗakin wata amarya, ya yi kwanciyarsa a cikin bahon wanka. A hankali yake cuɗa lallausar fatar jikinsa kafin ya dawo kan tattausar sumar kansa wadda ya fara wanke ta da wutsa da mayuka. A ƙofar wannan katafaren estate ɗin kuwa ana can ana wata badakalar, domin kuwa 'yan mata ne da samari wanda suke ganin ai su ma iyayensu kusoshin Najeriya ne, suke ganin cewa bai dace a ce za a hana su shiga estate ɗin ba don ganin Yarima. Su kuma security da ke tsaron gurin sun hana kowa shiga, matuƙar baka da ID card ɗin shiga ciki. A cikin ɗaya daga cikin manyan motocin da ke gurin kuwa wasu haɗaɗɗun 'yan mata ne, ga dukkan alamu ransu ya kai kololuwa gurin ɓaci. Ɗaya ce ta ciro tsadaddiyar wayarta ta yi dialing number. Basma da ke nuna wa ma'aikatan gidan yadda za su tsara kulolin yadda za su fara serving ɗin mutane ta ji wayarta na ƙara. Duba wayar ta ta yi, ganin bata gane kiran ko wane ne ba yasa ta yi picking tare da kara wayar a kunnenta. Cikin yanayin maganar ta mai kama da salo ta ce, "Hello, waye?" Daga can Zara ta ce, "Hello Basma, Zara ce, ga mu fa a bakin estate ɗinku an hana mu shiga saboda ba mu da ID card." Jin muryar Zara ƙawarta yasa ta ɗan yi mamaki dan sun jima ba su haɗu ba. Yanzu haka ba da layinta na asali wanda ta santa da shi ta kira ta ba. Ta ce, "Okay, Zara ce, please ki ba security ɗin wayar ki." Ai kuwa haka aka yi, tuni su Zara suka samu suka shiga. Nan dai wasu suka haƙura, wasu kuwa yanda Zara ta yi su ma suka yi, wato kiran waɗanda suka sani don su ba security ɗin oda a bar su su shiga ciki. Cikin nutsuwa da siffar nan tasa ta kamala ya fito daga ban ɗaki ɗaure da tawul a ƙugunsa, sai wani ƙarami da yake goge sumarsa da shi. Wani irin daddaɗan ƙamshi kawai ke fita a jikinsa. Bakin dressing mirror ya je ya tsaya. Wasu mayuka ya fara shafawa, ya shafa wannan ya fesa wancan. A gaskiya Safwan tsaftarsa har ta so ta yi yawa. Bayan ya gama ne ya buɗe wardrobe ɗinsa wanda yake shaƙe da kaya, wanda rabin kayan duk cikin ledarsu suke, alamar ko taɓa saka su ba a yi ba. Wasu kayan bacci ya ciro don sosai bacci ke damunsa. Wannan ya sa yake so sai ya rintsa kafin ya fita. Bayan ya kammala saka kayan ne, tuni suka sake fito da shi. Babu abin da ya fi ƙara bayyanar da tsantsar kyawunsa kamar kyakkyawan sajensa. Sake feshe jikinsa ya yi da tsadaddun turarurrukansa, sannan ya haye tafkeken gadonsa. Wani tattausan duvet ya janyo ya rufe rabin jikinsa da shi. Addu'a ya yi a tafin hannunsa, sannan ya shafa a fuskarsa. Limshe kyawawan idanuwansa ya yi wanda tuni bacci ya awon gaba da shi. Momi kuwa jinsa shiru ya sa ta sake tura Fawaz domin ya dubo mata shi, don ba ta son rashin son cin abincin nan nasa. Shi komai sai ya ce sai lokacinsa ya yi, sannan zai yi shi. Momi ta faɗa tare da kallon ƙawarta Hajiya Sumayya. Sannan ta ci gaba da faɗin, dole ne sai na kula da yaron nan sosai. Ni wallahi shi yasa nake so na zaɓa masa mata wacce za ta iya kula min da shi. Dan na gaji da bashi lokaci akan ya zaɓi matar aure. Murmushi Anti Zaituna ta yi ta ce, yo momi, da wannan muskilancin nasa da girman kan ne zai iya faɗa wa mace yana son ta? Ni fa ce min yayi in dai sai ya ce yana son mace ce sannan zai yi aure, to sai dai ya tabbata bai yi auren ba. Murmushi Hajiya Sumayya ta yi ta ce, shi yasa kika ji aina cewa Hajiya Suwaiba kawai mu haɗa yaran nan aure. Wannan zai sa mu samu kwanciyar hankali. Ita ma Hafsa ai da farko ra'ayinta kenan. Wai ita ba yanzu za ta yi aure ba. Wani lokacin ma ce mun take yi, ni fa mom ba zan yi aure ba gaba ɗaya. To yanzu fa tunda ta kyalla ido ta ga hoton my son kenan ta nace ita a yanzu ta shirya yin aure. Momi dai shiru ta yi da jin zancen Hajiya Sumayya, dan a gaskiya duk yadda suke ƙawayen juna ba za ta yarda ɗanta ya auri Hafsa ba. Fawaz kuwa ko da ya shigo ya tarar bacci ya ɗauki abokin nasa, don haka ya rage masa ƙarfin esin da ke wurin don ji ya kamar ya yi masa yawa. Sannan ya fito bedroom ɗin tare da rufo masa ƙofa. Bayan ya sanar da Momi cewa Safwan ɗin ya yi bacci, Momi ta ce to Anti Zaituna ta ɗibar masa komai nasa ta ajiye masa har ya tashi daga baccin. Nan take cewa Momi dama komai nasa a killace yake, tare da nuna mata wasu haɗaɗɗun kuloli, ta ce ga abincinsa can ma. Falon cike yake da 'yan uwa da abokanan arziki, kowa ka gani cikin farin ciki yake tare da shiga take raini, wanda ganin haka kaɗai ya isa ya sa kasancewar lallai Yarima Safwan ɗan dangi ne. Kowa sai dai ya je dining idan da abin da yake ra'ayi masu aiki su zuba masa. Drinks kuwa.
Ga su nan birjik, duk wanda kake so ka ɗauka. Da misalin ƙarfe 12 Momi ta sake tura Basma ta dubo yayan nata don lokacin zuwa masallaci yayi, kasancewar yau Juma'a. A hankali ta tura ƙofar bedroom ɗin ta hango shi kwance a saman gadonsa. Baccinsa yake cikin nutsuwa. Ganin baccinsa yake hankali kwance yasa ta yi nufin barin ɗakin don ta koma ta sanar da Momi. Tana shirin murɗa handle ɗin ne sai ga Badra ta turo ƙofar. Cikin mamaki Basma ke kallonta. Ƙasa da murya ta yi ta ce, "Ke ko shine sai da kika biyo ni?" Ta faɗa a ɗan tsorace don ba ta so hayaniyar su ta tashe shi daga baccin nasa. Safwan kuwa tsaf yake kallon su don tun shigowar Basma ya farka. Cikin isa Badra ta ƙarasa shigowa tafkeken bedroom ɗin nasa da farin cikin samun damar shigowa cikin ɗakinsa don tunda take bai taɓa shiga ɗakin nasa ba sai yau. Bakin gadon ta ja ta tsaya tare da ƙure shi da wani mayan kallo. Ji take yi tamkar ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa, sai murmushi take yi. Ga dukkan alamu san bata tare da Basma wadda ke tsaye hankalinta a tashe don tana tsoron kar ya farka ya hukunta su. Ganin al'amarin Badra ba na karewa ba ne yasa ta tako bakin gadon tare da kama hannunta alamar ta zo su fita kar ya tashi, amma ina, sai ma ƙwace hannunta da ta yi da ɗan ƙarfi ba tare ta ɗauke idanuwanta da kallon masoyin nata ba, alamar bata tashi tafiya ba. Ita kan Basma ganin yadda ta ƙwace hannunta ne yasa ta juya bakinta alaikum ta nufi ƙofar fita. Kamar daga sama suka ji ya ce, "Kar ki kuskuren fita ba tare da wannan abar ba." Cikin mamaki Badra ta ɗan zare idanu ganin cewa har lokacin idanuwansa a rufe suke. Haka ma Basma, ai jiki na rawa ta sake dawowa ta ce, "Dan Allah Anti Badra, ki zo mu tafi." Ta faɗa murya tamkar za ta yi kuka dan sun fi kowa sanin halayyarsa. Cikin tausasa murya Badra ta ce, "Haba Yarima, kar ka manta ni ma 'yar uwa ce a gare ka fa. Sannan bugu da ƙari ni masoyiyarka ce mai tsantsar ƙaunarka wacce take gab da zamowa matarka nan gaba kaɗan. Na ƙi kula dukkan tarin masoyana duk dan saboda kai. Sannan ka dubi girma irin ta masarautar mu, ko a nan zaka san cewa ni ma cikakkiyar 'yar gata ce kamar ka. Sannan aure na da kai zai iya baka sarautar babbar masarauta kamar." Kafin ta ƙarasa magana suka ji ya ce, "Get out," cikin tsawa da ɗaga murya wanda sam ɗaga murya ba halayyarsa ba ne. Kai ko yanzu lallai kalamanta sun kai makwara gurin kunci a zuciyarsa, shi yasa yayi wannan hargagin. Cikin wata irin zabura Badra ta yi baya, Basma kuwa tuni har ta sauka ƙasa don shegen tsoro gare ta. Miƙewa tsaye yayi tare da yaye duvet ɗin da ya rufe jikinsa da shi. Badra kuwa wacce ta kame kam a jikin wardrobe ɗinsa wadda rabinta duk glass ce, sai zara idanuwa take yi saboda tsabar tsorata da ta yi. Sai dai ta yi alkawarin tunda ta samu wannan damar to tabbas ko da zai kashe ta sai ta fitar masa da ciwon da ke azzabar zuciyarta. Wani irin mugun kallo yake binta da shi har ya tako zuwa gare ta. Kuri ya kure ta da idanu wanda ta rasa kowane irin hukuntaccen kallo ne wannan. Shi kuwa a ransa tunani yake yi menene haɗinsa da ita, shin a ina ma ya santa? Dan shi dai ba tsayawa kallon kowa yake yi ba. Sannan yana tuna wani irin hukunci ya kamata ya yi mata. Dan ya ji tana danganta shi da abin da ya tsana a duniya. Wannan ya sa ya yi tunanin duk inda ta fito to dangin mahaifiyarsa ce, su ne suka ɗauki sarauta wata tsiya har suke kashe-kashe da binne-binne a kanta. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Wace ce ke?" Cikin mamakin tambayar da ya jefo mata take kallonsa, sai dai babu yanda ta iya ta ce, "Sunana Badriya Muhammad Janzaki." Tunda ya ji ta ambaci Janzaki ya ƙara tabbatar da hasashensa. "Get out," ya faɗa tamkar dole. Cikin sauri ta nufi ƙofar fita, kamar daga sama ta ji saukar muryarsa cikin kunnuwanta yana faɗin, "Dakata." Cak ta tsaya daga shirin murɗa handle ɗin da take yi. Cikin yanayinsa na idan yana magana tamkar dole aka yi masa ya ce, "Please, ki yi gaggawar cire abin da kika ɗora wa zuciyarki. Wannan shawara ce mai kyau, domin kuwa ni babu wata ƴa mace da zan so a duniya bayan mahaifiyata. Duk wata soyayya da kuke faɗa wannan duk ƙarya ce, babu wata soyayya bayan ta Allah da manzansa sai kuma soyayyar iyaye. Don haka ku daina ƙarya domin kuwa haramun ce." Ya kai ƙarshen zancensa yana nuna mata hanyar fita daga ɗakin tare da faɗin, "Get out, dirty girl kawai." Sai da ya tabbatar ta bar masa ɗakin sannan ya nufi ban ɗaki don yana so ya samu huɗuba a masallaci. Basma kuwa a ɗan firgice ta sauka ƙasa. Momi wadda ke shirin bin bayan su ta dakatar da ita daga wuce tan da take son ta yi don ta kula a firgice take, ta ce, "Menene ya faru?" Tsayawa Basma ta yi cikin ɗan yanayin tsoro da har lokacin bai gama sakin ta ba ta ce, "Mom, ya Safwan." Cikin ɗan firgita ita ma mom ta ce, "Menene ya same shi?" Cikin ‘yar damuwa ta ce, "Ya farka daga barcin."
Tsaki Momi ta ja tare da faɗin, "To shine duk kika firgita haka?" Mom, Badra tana ɗakin sa, ta faɗa tamkar za ta yi kuka. "What?" Momi ta faɗa da ɗan ƙarfi tare daga kanta tana kallon ɓangaren nasa. Cikin sauri Momi ta haura saman tana shirin tura ƙofar ne Badra ta fito tana sharar hawaye, don kalaman Yarima Safwan tamkar saukar garwashin wuta haka take jin saukarsa a cikin zuciyarta, don tabbas ya ci zarafinta, wato ma ita ce da tigel ko lallai daɗinta yayi gaskiya. Dama shi yasa yake yawan faɗa mata ta daina wulaƙanta mutane, musamman bayinta, don dukkan abin da kai wata rana kai ma za ta iya yiwa wani ya yi maka irinsa ko ma fiye da haka. To sai dai idan ta dubi girma da matsayin masarautarsu da kuma irin gatan da ke gare ta, sai ta musanta zancen daɗin nata. Da ɗan mamaki Mom ke kallonta ta ce, "Am, ke kuma lafiya kike kuka?" Momi ta tambaya tare da kafe ta da idanuwa. Shiru ta yi tana ɗan shashshekar kukan nata domin gaba ɗaya ta kasa jurewa. Hannunta Momi ta kama tare da faɗin, "Me yayi miki ne? Ko ba za ki faɗa min ba?" Mom ta faɗa cikin ‘yar tsawa, wanda hakan ya sa Badra ta ce, "Babu komai," ta faɗa tare da zare hannunta daga na Mom ɗin. Ta tattare doguwar rigar gown ɗinta ta zura da gudu tana sauka daga sama don jin wani irin kuka na shirin zuwar mata na wannan cin zarafi da ta kai kanta aka yi mata. Bin bayan ta Momi ta yi da kallo har sai ta ɓace wa ganinta. Sannan ta girgiza kai tare da tura ƙofar ɗakin Yarima Safwan ta shige ciki. Ko da Momi ta shiga bata gan shi a falo ba, sai dai ta ji ƙarar ruwa a banɗaki. Bakin wardrobe ɗinsa ta nufa, wasu haɗaɗɗun kayan Larabawa ta fitar masa, kasancewar ta san shigarsa ta wannan rana. Jin alamar sake shigowar mutum a ɗakinsa ya sa kafin ya fito ya sako wata doguwar riga, don bai san ko wane ne ba, amma ya fi zaton dadinsa ne ko mominsa, don duk ranar Juma'a wani lokacin su ne suke zaɓa masa kayan da zai je masallaci da su. Kasancewar a da ƙananan kayansa yake sakawa yi tafiyarsa, don shi dai manyan kaya takura masa suke yi. Murmushi ya yi ganin mom ɗin tasa sai shirya masa kayan tafiya masallaci take yi. Bayan ta kammala ne ta jiyo ta ce masa, "Har ka fito?" "Yes mom," ya faɗa tare da tsayawa bakin madubi. Mommy ta ce, "Okay, to idan ka shirya dadinka yana jiran ka. Sannan ka shigo ɓangare na ka ci abincin da aka shirya domin kai. Yanzu zan saka Fawaz ya shirya tafiyar taku zuwa masallaci." Gyaɗa kai yayi ba tare da yayi magana ba. Don haka Momi ta fita ɗakin tare da janyo masa ƙofar. A ranta tana faɗin, "Anya akwai ranar da zan ga wannan yaron yana surutu tare da fara'a a fuskarsa kuwa?" Wata zuciyar ce take faɗa mata babu wannan ranar, wata kuma tana kwaɗaita mata cewar tabbas wannan ranar za ta zo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba